Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Har ya kamo rigata na koma bayan da wadda ke dariya ganin abin da yake faruwa. Miƙa ɗaya ya damƙo ni ba wasa sai da na sha mari ya fi biyar. Fuskata ta kumbura. Ya same ni da wayar caja, jikinsa na rawa, babu wanda ya cece ni. Ya zane ni tas sai da ya farfasa min jiki. Ina ta kuka, a hakan ma sai da Tahu ya karɓe ni da ƙyar. Ya ce wallahi in kina wasa ki daina. Kaf gidan nan tsoronsa ake yi, baya wasa da kowa. Zuciya ce da shi, zai iya hallaka ki babu ruwansa. Yanzu da kike gani ba hucewa yayi ba. Ki kiyaye haɗuwarki da shi anjima ko gobe. Nani ce ta gasa min jiki ta sa aka kai ni asibiti. Duk inda na ga wani ko wata 'yan gidan sai su kwashe min da dariya. Tsoron ɗan Bature ya kama ni, ba ma na so ko a hanya na gan shi. Amma saboda son sa ya sa nake laɓewa na dinga leƙensa. Abinci na ma tun da ya san ni ce ya daina ci. Da ƙyar Nani da ƙyar ta bashi haƙuri ta lallaɓa shi ya dawo ya ɗan karɓa yana ci. Nani ta ce kar ki kuma zuwa inda yake, wallahi dukan da zai miki sai ya fi na baya. Haka ban kuma bari mun haɗu ba, tsoronsa nake ji kamar mala'ikan ɗaukar rai. Har na koma makaranta ban gan shi ba. Yau Talata bayan na gama aikina na shirya cikin riga da siket na lace, takalmi da jakata iri ɗaya da mayafi na duka peach colour. Lace ɗin blue and peach. Na yi kyau amma ban yi wata kwalliyar kirki ba. Nani na sanarwa ta ce na je direba ya kai ni. Gani 'yan gidan ba su da mutunci na ce a taxi zan je. Ta bani kuɗi ta ce kin huta. Ta bani kuɗi ta ce kin huta ja mun magana. Kar ki manta 12 dole ki zo ki yi wa ɗana abinci. Na ce ba damuwa. Na tafiya ta makaranta. Na makara, 8 nake da lakca amma yanzu har 8 ɗin ta yi. Da gudu-gudu sauri-sauri na fito. Haka ta Comfort na fito. Ice ya fito cikin ɗaukan wanka, ya yi kyau iya kyau, sanye cikin ƙananan kaya. Ina ganin sa tsoro ya kama ni na koma na laɓe don kar ya gan ni. Ashe ya gan ni. Ya tsaya jikin wata dalleliyar motarsa. Ya ƙi tafiya. Ni ma na gaji. Gashi zan makara. Na fito ina lallaɓawa zan fice, ya ce wa wani soja ya ɗauko masa ni. Sai ji na ne an saba ni a kafaɗa. Kuka kawai na fashe da shi, raina ya ɓaci da aure na ƙato ya ɗauke ni. Ba zan yafe ba cin zarafin aurena da aka yi. A gabansa aka dire ni. Na zube a ƙasa jikina sai rawa yake, na ce da aurena wallahi ƙasa za a ci min zarafi. Ya ce wa yanzu ma za ki ce ni mijinki ne? Da sauri tsoro ya sa na ce a'a ƙarya nake, kai ba mijina ba ne. Ka yi haƙuri ka yafe min. Fuska ba rahama ya kalle ni shegege. Ya ce to a gaban kowa za ki tona kanki asiri kamar yadda kika yi wancan lokacin. Kaina a ƙasa hawaye yana zubo min, na ce na yarda amma don Allah ka bari na dawo daga makaranta da yamma. Mamaki yayi, ya san babu 'yar aikin da ke zuwa makaranta. Sai yanzu ya ji, ya san Islamiyyar Saturday da Sunday ta gidan kawai suke yi. Kina 'yar aiki har wani school kike zuwa? Na ce i mana, university ma kuwa, 'yar jami'a ce ni, level 2 nake, ina karanta health education. Minista Ijoma na taɓa aiki a gidanta, ita ce take biya min kuɗin. Nan ya zaro ido jin sunan makarantar da nake zuwa. Kai ya jinjina, na so na bashi dariya har da yabon kaina wai saboda kyan halina. Ya furta a ransa, sai da ya gama ji ya ce to uban waye tambaye ki? Da Allah ɓace min da gani kafin raina ya ɓaci na hallaka ki. Jikina yana rawa na miƙe da sauri na fice daga gidan ina gode wa Allah bai min komai ba. Da gudu-gudu nake tafiya ina so na isa titi na hau mota. Rantsatsiyar motarsa na gani tana slow a titi, direba na jinsa ya ƙame a baya yana danna waya. Direba ɗinsa ya ba umarni ya ce tafi ka kwashe min yarinyar can da mota. Direba ya yo kaina sosai da mota na kauce, ya bi ni again. Na kwasa da gudu ya biyo ni zai take ni da mota. Na ga wata waya an zagaye wani gadin da ita. Na kama wayar na daka tsalle na haure na rubta cikin wayar. Ta yanke ni a ƙafata. Sosai jini ya fita. Ban sani ba a ciki ashe kusa da maciji ƙato na faɗa. Ya kafta min sara a hannuna.
Da gudu na ƙara yo tsalle na fito waje. Ban tsaya ta wani yankan waya ba, ihu na saka kawai na bi titi ina maciji. Maciji ya cije ni, a kai ni asibiti. Shi kuwa mugun ya tafiyarsa. Taxi na tare, na faɗa da Turanci, na faɗa wa direba mai taxi maciji ne ya sare ni, ya kai ni asibiti kawai. Nan take na ce wa direba suna na Fadila, a gidan Suleiman a Raba Legas nake aiki. Ina da antina Atina can a Ojeta layin Babatunde. Na faɗa mai namban gidan, na rubuta masa namba. Na rubuta masa namba Atina da ta Nani, na ce ko da zan mutu ka kira waɗannan nambobin. Da gudun tsiya ya kai ni wani katafaren asibiti, ya ce maciji ne ya sare ni. Nan take aka bani agajin gaggawa. Aka yi min treatment. Suka bani gado, sannan direba Yoruba ya kira namba Nani ya sanar mata. Ya sanarwa Atina ma. Sai ga Atina tana kuka ta zo. Lokacin ina bacci sai ga Nani da zugar motar ta biyu ita ma. Nan ta biya kuɗin magani da komai. Sai dare na farka na ga Nani da Atina sun yi tagumi. Atina ta ce, garin yaya Fadila? Na ba su labari har da kukana. Nani ta ce, ai ke kika ja ma kanki, na faɗa miki kar ki kula shi. Atina ta ce, Ice ɗin ne haka dama yake? Nani ta ce ita ta tsokane shi. Kuka na fashe da shi, na ce ni na fasa aikin wallahi, tafiya wajen Atina zan yi. Nani tana dariya ta ce ba zai sake faruwa ba, ki yi haƙuri. Atina ta ce sai da na baki labari. Ai halinki ya jawo. Bayan an sallame ni na bi Nani muka koma gida. Bayan Atina ta ja mini kunne sosai na fita harkar kowa. Washe gari haka na fito zan tafi makaranta, na ƙara ganinsa ya yi shirin fita cikin wasu ƙananan kaya 'yan gaske kamar bature. Ina so na kalle shi na ji sanyi a raina amma na kasa saboda tsoro. Na yi tafiya ta sumi-sumi na fice. Da mota ya fito yau shi ke driving. Tun bai kusanto ni ba na faɗa can ƙofar gidan wasu na ba shi hanya. Amma sai ya tsaya da motar ya tuno min wasu karnuka suka yo kaina kamar za su ci babu. Tsoro ya sa na watsar da handbag ɗita na take da matsiyacin gudu. Na fige ɗan kwalina na jefar, karnuka biyu suka rufa min baya. Allah ne ya kawo Dartahu ya hango ni ya fito da mota. Ya hango ni ya fito da mota ina kukan masifa. Ko gama tsayawa bai yi ba na afka motarsa. Da ƙyar ya riƙe dariyarsa ya ce, sannu mai aure, mijin naki ne? Hararsa ne na ce, malam je ka ɗauko min mayafina da ɗan kwalina. Ina matar wanka amma ka raina ni. Yana dariya ya fita ya ɗauko min har jakan makaranta ta ya kawo min. Har makarantar ya kai ni. Ƙarfe 12 na bar lakca na dawo gida. Nani na tambaya me zan dafa, ta ce ne masa pounded yam da miyar ƙwai. Sai farfesun kaji, sannan na haɗa juice kala biyu. Sannan na haɗa juice kala biyu. Ice baya son abinci barkatai, ya ci wannan ya ci wancan. Ban ɗau dogon lokaci ba na gama tare da gyara kicin na fito ina shirya dining. Na ga Ice da tafiyarsa ta izza. Tunaninsa ina school, ko kallo ban ishe shi ba ya wuce. Wani son sa ya taso min na bi shi da kallo tare da share guntun hawayena na tausayin kaina. Wurin Nani ya wuce ni kuma na koma room ɗina na faɗa. Wurin Nani ya wuce ni kuma na koma ɗakina na faɗa saman gado. Sai da na ci kuka na sannan na wanka na sake sabon shiri. Cikin doguwar riga material na yi rolling da mayafi na cikin mutunci da kamala. Na ɗauki handbag ɗita tare da fesa turare kaɗan. Na fito zan yi wa Nani sallama na gansu saman dining ita da Ice suna ta kwasa girki na mai daɗi. Cike da damuwa na duƙa ƙasa kusa da ita na ce, Nani zan koma makaranta. Murmushi ta ce, to kin ci abinci dai ko? Ƙarya ne mata na ce na ci, amma ina damuwa ba za ta bari na ci ba. Ta ce to a dawo lafiya. Ta miƙo min 2,000, ki ƙara kuɗin taxi. Na ce a'a, akwai canjin ɗazu sun ishe ni. Har gobe ma za su kai ni. A ransa yana ji ya ce shi kam tun daga A ransa yana ji ya ce shi kam tun daga kan danginsa zuwa 'yan aiki bai taɓa ji a gidan nan an ba mutum kuɗi ya ƙi karɓa ba. Har ma ya ce akwai ragowa sun isa. Sai yau da ya ji a bakin wannan baiwar Allah mai kiransa da mijinta. Ina ta kallonsa na shagala ba tare da ya kalle ni ba. Na ji ya ce an dame ni da kallo fa. Miƙewa ne kamar ƙwai ya fashe min a ciki na tafi makaranta.
Da daddare Nani ta same ni har ɗakina ta ce, "Fadila." Na ce, "Na'am." "Ki daina kallon Ice a mijinki, kar ki nuna ma kin san me kama da shi. Wallahi baki san gidan nan ba sai nan gaba. Uwarsa ba ta ƙaunar talaka. Idan ta ji kina shige masa ko wani zancen mijinki, duk da ba gaskiya ba ne, za ta sa a kore ki a gidan nan. Ke za ta iya salwantar da rayuwarki. Ki riƙe komai a ranki, babu ruwanki. A gidan nan ni ba kowa ba ce, kin ma dai gani da idonki. Kuɗin kashewa, sutura da komai yanzu ba mai gidan ke min ba. Ai shi ne ke min komai. Ki san me kike, ki dawo hayyacinki." Kaina na ƙasa na ce, "Insha Allahu Nani, ba zan sake faruwa ba." Ta ce, "Good. Kallo mai tsayi karki masa, baya so. Kuma uwarsa in ta fara jin jita-jita, ki yi kuka da kanki." "Insha Allahu, na gode." Ta fita na zube a ƙasa na rushe da kuka. Ganin za a ji ni na wanke fuskata na sa hijab na yi waje. Can gadin na samu inda ba kowa na saki kukana. Idan na tuna wai ɗan Bature bai san ni ba, sai na ƙara fashewa da kuka mai sauti. Na kwanta a grass carpet, na tuna yadda nake matuƙar son sa. Ƙara ɓarkewa ne da kuka, na dinga burbuɗe jikina ina birgima da shure-shure kamar zan mutu. Tsawa na ji an buga mini, ba shiri na miƙe, saboda jin muryar Ais ce. Na yi ɗib lokaci ɗaya ban ko kalle shi ba, na tsaida hawayena na goge fuskata. Na juya na kifa cikina na kwanciyata. Kafin ka ce meye bacci ya yi awon gaba da ni. Wajen Nani ya wuce, ya ce ‘yar aikinta mahaukaciya ce. Nani ta ce, "Ban son sharri fa." Ya ce, "Yanzu na gama tabbatarwa." Ya dinga ba ta labarin yadda na dinga kuka da birgima a ƙasa. Nani ta ce, "To me ke damunta?" Baki ya taɓe ya ce, "Har fa ihu da birgima irin ta aljanu na ga tana yi." Nani ta ce, "Ƙyale ta, na gaji da matsalar ta wallahi." Na kwashe tsawon sati 3 a gidan, na ɗan saba amma ba ma mu'amala da kowa. Yau Juma'a, yau ne kuma ake hallara a wani falo haɗaɗɗe kamar wani hall. Ya sha alatu. Bayan an sauko daga masallaci, kaf gidan manya da yara za su haɗu a falo. Kowanne da 'yar aikinsu da mai dafa musu abinci tana kawo musu abin da suke so. Nani da Ice tare da 'yan uwanta da 'ya'yanta, sai ni mai kawo musu komai da suke buƙata. Duk bad mai dafa abincinsu ɗaya za ta zauna a falon. Ni ma na gama dafa duk abin da Nani ta ce. Ina da lakca amma ba yanda zan yi, dole ta ce na haƙura, ba a tsallake ranar Juma'a. Duk muƙaminka sai ka zauna a gida a wannan falon. Dadi ya koma ƙasar waje ya yi business ɗinsa. Hajjo kakarsu ta ci kwalliya tana falo da masu yi mata tausa da mai girkinta. Haka Karimatu da Maryam amarya, kowanne da iyalansa. Ice ne kaɗai ke ɓangaren Asiya wanda uwarsa sai haushi take ji, an raba ta da ɗanta. ‘Yan mata dangi kaf da maza suna nan an hallara. Naja Cila ta ce, "Yau akwai labari mai zafi, yau kuma za mu ba wa Fadila suna, watan nickname." Ina gefen Nani na yi shiru. Ice yana can baya kan lintsumemiyar three-seater yana latsa waya. Ni tsoron su ma nake ji, duk sun sa min ido. Wata Jamila ana ce mata Jummala ta ce, "Tunda ta ce ya Ice ne mijinta, sunanta matar Ice, ko ya kuka ce?" ‘Yar lalle ta ce, "Da Allah matsa. Ai iya yi gare ta, wai ita ta waye." Hajjo ta taɓe baki ta ce, "Tana ɓangaren Hasiya, ai dole ta gaji iya yi." Shehu Niga ya ce, "Allah tana kama da budurwata Kuluwa ta ƙauye. Na faɗa muku, gani kuke yi ƙarya ne. Ni da ma za ta aure ni." Sai tafi rab rab har da dariya. Ina jin su suna ci min mutunci. Karimatu ta ce, "Kai kun cika mana kunne, ku fa 'yan iska ne." Salihu Boy ƙaninta ya ce, "Anti Masifa mun yi shiru." Nan suka sake yin shewa suna dariya. Nani ta ce, "Kawo mana jus, share su kawai." Na miƙe wata a ciki ana ce mata Shekara ta ce, "Ashe akwai ɗan shef, inye?" Nan ma sai suka sake sheƙewa da dariya. Raina ya yi matuƙar ɓaci na kasa haƙuri. Na ce, "Ke dakata ku caka, da igiyata har uku a kaina ta aure. Kar ki ƙara kalami irin wannan, wani wai ina da shaf. Salon wannan ƙartan mazan su dinga kallon tsaraici na suna haɗiyar yawu, suna kissima abu a ransu.
Zuciyarsu na ɗarsa musu wani abun da ba daidai ba a kaina. Cakwas ta ce, "Inye, waye sa'anki a nan? Wallahi sai mu yi miki dukan tsiya." Na kalle ta na ja tsaki na ce, "Wanda bai fasa ba baya ƙaunar Allah. Kar ku ga na zo aiki gidanku, wallahi na fi ku gata da asali, halak nake nema." Inye cewar Karimatu da suke ce mata Umma ta fara zazzaga min masifa da cin mutunci na. Na ce, "Ki ja mutuncinki Umma, don ni ma na gaji masifar nan. Don uwata da ta haife ni ta fi ki bala'i. Muguwar masifaffiya ce. Babata da a nan gidan take, da tuni ta cinna muku wuta kun ƙone ƙurmus." Sai aka ɗauki dariya da shewa, kowa yana ƙyaƙyatawa har da Nani saboda yarinta da ƙuruciya da na nuna. Ais yana ji bai san sanda dariya ta ƙwace masa ba. Dartahu har da riƙe ciki ya ce, "In ban da ƙuruciyarki Fadila, kya faɗi mummunan halin ummanki, kin ga yanzu kowa ya san mom ɗinki da halinta." Tunani ne na ga kuma i fa haka ne. Sai na ce, "I dai ai tana da halin kirki, kuma ma ai abu ɗina baya so na. Har wajen 'yan Hisba na kai ƙararsa, amma hajiyarmu saboda kyan halinta ita ce take so na." Nan ma sai dariya. Cakwas ta ce, "Abu ya lalace. Babanki kika kai ƙara?" Na galla mata harara. "To ai da dalili malama. Dan kawai ina bin mahaukaci aka ce zai mun ciki." Sai dariya nan ma ƙyal-ƙyal. Kowa da ke falon har anta amarya da bata dariya yau ta yi. Hajjo ta ce, "Wannan yarinya ku ce kawai masifa aka ɗauko mana gida. Gida dai ba nagari." Da sauri na ce, "A'a, ai mahaukacin na aura. Na kai babanmu ƙara, dole aka aura min mahaukaci na aka ba mu gida aro." Umma ta ce, "Kuma ya kuka yi rayuwa?" Na zauna na ce, Ai ina son sa. Ni ce nan nake masa wanka da komai. Na sa masa kaya. Ke in kin gan mu abin sha'awa, baya magana." Shehu Niga ya ce, "Don Allah fa." Na ce, "Allah, da za ku ji labarin sai kun tausaya min kun yi kuka saboda tausayi." Cila ta ce, "Mun shirya, maza gama aikin ki ki ba mu mu sha." Na ce, "To." To masu sauraro, mu ma a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin wannan labari da Fadila za ta bayar. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.